To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma wannan gida, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Nuruddin Usman ke magana, wanda aka fi sani da Faji CV Analyst. Kamar yadda muka saba kawo muku quotation da guntayen bidiyo da sauran abubuwa mu fassara muku in ta kama, ga wata ma mun kawo muku. Ku saurara maganan da wannan mata take faɗa. Today the IMF director urge countries to embrace crypto. They need to accept the reality. Matan nan cewa take yi fa ba tilasta mutum idan ka ce ƙasanka ba za ta rungumi tsarin sabon tsari ba, ba za ku rungumi zahirin abin da yake faruwa ba, shine wannan kalmar da ta ce we have to accept the reality. Mu fuskanci zahiri. Sanda ta kira sunan kuɗin takarda ta ce fiat money is gone. Yanzu kun ga daga inda gwamnatocin ƙasanku suke ɗauko umarni ko? IMF ce wannan fa. Darakta ce a IMF. International Monetary Fund, ma'ana IMF kenan, da kuma World Bank su suke juya dukkan wata abin da ya shafi hada-hadan kuɗaɗe. Tsarin su ne, tsarin su ne, mun jima muna gaya muku. Mun jima muna gaya muku. Wallahi ban manta ina ganin na part 3 lokacin a jami'a nake ce mutane su daina wasa da Pi, su daina wasa da Sidra. Lokacin ma kan Pi nake magana. Nake ce wallahi ba abun mamaki ba ne a yadda na fahimci turawan nan da makircinsu. Wata rana a wayi gari IMF da World Bank su ce muku Pi ita ce kuɗinku. Kuna ganin muna kusanto yanzu fa crypto suke kiranta tukunna. Kafin ran da ta fito ƙoro-ƙoro a ce muku wannan abun ake nufi. Mu kuma tun yanzu mun gaya muku, mun gaya muku, mun gaya muku. To mu buga wata analysis da ku. Duk mai hankali ya shiga wannan lissafin, mutum bai da hankali ko yana da raunin tunani ya zauna gefe, ba da shi ba ne. Cewa aka yi da canja tsarin kuɗin duniya. Ka yadda wannan, ka yadda, ka yadda. Wanda bai yadda ba ma zai ja bakin masu hada-hadan kuɗaɗen duniyan ɗin masu alhakin haka. Gata tana bayani cewa take to da muke ta ce muku kuɗin takarda an gama da shi, ina wasunku ba su yadda ba. To ga darakta a cikin IMF ta fito tana jaddada muku kuɗin takarda an gama da shi. Yanzu ka kun ga dalilin da ya sa bankunan ku sai iya ATM ake zuwa cire kuɗi a ciki wasu adadin kuɗaɗe. A yi stressing naku ku saba da mene, saboda ku saba da transaction transfer. Kun gane, ku saba da online banking kaɗan kaɗan ana tallafo ƙeyanku, ana ta tallafo ƙeyanku. Yanzu an zo gaɓan da za sa mutum a hammata matse shi kenan. Ku ji maganar da take faɗa. Idan ka ce ƙasanka ba za ta shigo ba, wannan ya rage naka, sai ka san yadda za ka, abin da take nufi kenan, sai ka san yadda za ka je ka yi. Amma su kan sun riga da sun yi gaba. Wannan magana ya zo ɗaya da maganan Donald Trump da ya ce in ba ku haɗu da mu a yanzu ba, idan mun yi gaba ba za ku sake ganin mu ba. Mutane su koma su saurari kalaman da Donald Trump ya yi amfani da su a lokacin da ya signing Genius Act ɗin nan. Na yawaita maimaita wannan magana. Saboda haka kamar yadda na ce za mu buga wata analysis da masu hankali iya kawai. An ce za a baddala kuɗi duniya ta koma ta yanar gizo. Eh, haka ne. Wanne ne kuɗin nan? Da Bitcoin ne da ya hada-hada. Don Allah ku buɗe ƙwaƙwalenku mana ko da na second ɗaya ne ku yi tunani. Da Bitcoin ne da ya hada-hada. Ina ce Bitcoin ne wancan sati biyu ga ta dala 125,000. Yau kuma a nawa ne Bitcoin take? Dole zamanto stable coin ne. Wai mutum kuma ana maganan dual value ya zo ya tsaya wai yana cewa bai zai yiwu ba tsarin block. Uban waye ya ƙirƙiri blockchain ɗin ne ne ne? Blockchain ba abun da ka shigar masa ba ne dai ta running a kai. Ku ringa fahimtar abin da ake yi a duniya. Mutumin nan Nicolas Kokkalis kowa ya shaida ya san mutumin nan ba jahili ba ne a wannan fanni. Kai asali ma in dai a tafiyan blockchain ne a yau, a tafiyan crypto ne a yau, cryptography, peer-to-peer transaction, duniya ta cire mishi hula. Mutumin da saboda tumbatsa a ilimi baya iya magana da yawa.
Baya surutu. Ko interview ake, ku ringa lura, kafin doctor ya faɗi, prof ya faɗi magana guda ɗaya, matan shi ta faɗi 30. Chengdiao Fan ta faɗi 30 kafin Dr. Nicholas ya faɗi kalma ɗaya. An ce muku ita ce kuɗin ɗin. An yi shekara 6 ana neman na bakwai ana gina abu guda ɗaya. 'Yan uwa, ku sa tunaninku a wannan abun fa. Shekara 7 ana abu guda ɗaya, 6 ana neman bakwai ana abu guda ɗaya. Kuma yanzu masu halakan kuɗaɗen nan na duniya sun fito sun jaddada muku lallai lallai da sauya kuɗi, da bar kuɗin takarda koma kuɗin yanan gizo. Yanzu ko kai a ƙaramin iliminka aka ce yau wata coin ne muke da buƙatan kai, mun baka zaɓi ka kawo mana coin da kake tunanin ita ce za ta biya kowa hakkinsa, ba ta faɗuwa, ba ta kaza, coin ɗin da jama'a suke, coin ɗin da yake lungu da saƙo, wanne ne za ka kawo? Wanne ne za ka kawo? Mutane sun ɓata dare da rana sun mayar da shi ibadansu, gini gini ko da yaushe suke yi. Kai ka tsaya gefe, ɗan uwa, kana surutu, kana ɓata ma kanka lokaci maimakon ka zo ka tsakura abin da za ka tsakura. Suna sa mutane a gida. Mun sha gaya muku da maimaita COVID-19 amma bai fi wancan bala'i ba. Kuna cikin gida a lokacin dama ba kuɗin takarda, ana rufe duniyan ɗin, da koma online transaction, ka siya abu robot ya kawo maka inda kake so. Abin da suke so su ma mutane kenan fa. Mun faɗa mun faɗa, sai lokacin da ya zo ya zama zahiri ne. Kai za ka ce za ka fara mining, me za ka samu? Ba gara ka yi yanzu in lokaci ya yi bai tabbata ba ka ce wayannan ƙarya suka yi ta mana ba. Da a ce ya zo ya tabbata baka da shi. Wallahi mutane ku shiga taitayinku. Gashi nan dai darekta ce take wannan magana. Farkon maganan da ta fara da shi ma kenan, kuɗin takarda ya mutu. Mutane su amince da zahirin abin da yake faruwa. Kuɗi na komawa yanan gizo, da kuɗin yanan gizo da yi mu'amala. Idan ka ce ƙasanka ba za ta shiga ba, da su waye take? Shugabannin ƙasa. Idan ka ce ƙasanka ba za ta shiga ba, ba tilasta ka ba, je ka sai ka je ka yi ta fama. Abin da ta faɗa kenan. Mu mun riga da mun tafi. Wallahi mutane ku shiga taitayinku. Ba wasa ake yi ba a wannan guri. Ba wasa ake yi ba. Kun san ma'anar ecosystem? Na sha buga wannan misali. Mutum ne zai buɗe shago, da ya buɗe shago sai ya zo, ko kuma mutum ne ya zo ya yanyanka wasu takardu takardu misali, ko kuma tunda takardan korewa ake yi yanzu, mutum ne ya zo ya ce ku zo zan raba muku kuɗin da za a dawo kashewa nan gaba in project ɗin nan ya tabbata. Haka ne? Eh, haka ne. To ka ba wannan kai maganan banza, kuɗin da a waya ma na tura mana kuɗin. Da Allah ku bar wannan. A malam gashi tura mun. A malam gashi tura mun, ni ma ka sa mun, ban san ya za ta kaya ba. Wasu su kakkawo wayoyinsu a tuttura musu. Mutumin nan sai tashi ya je ɗibo kwantena guda 10 na kayan alatu, kayan wata tsiyar motoci da waye, aka zo aka zuba a shago. Ina waƴanda na tuttura musu wannan kuɗi a waya ɗin tauraron silalla? Ku zo ku zaɓi abin da kuke so ku kawo kuɗin. Abin da ake son ama duniya kenan fa. Wallahi tallahi abin da ake son a yi kenan, kuma an ma yi lokacin a ƙaddamar ne kawai ake jira. Tuntuni kai akwai wayanda space ɗin nan mun ce wannan project na ƙasan American ce, gwamnati ta san da ita, suka ce ƙarya ne. Amma je zuwa har yanzu fa akwai waɗanda suke da yaƙini, suke da suka ƙudurta a ransu fa gwamnati American ba ta san da Pi ba. Kai mahaukacin ina ne? Kai mahaukacin ina ne ɗan uwa? Ina ce Gaddafi a nan ya zo dai juya kuɗin Afirka fa, ba duniya ba fa, ya rayu. In baka sani ba, Gaddafi ya je ƙadamin da ya ce ya hankura, ba maganan mulkin ba, shi dai sauka a mulkin. Hillary Clinton suka ce ina ran shi kawai shine fansan yunkurin da ya yi. Ku je ku dubi tarihi ku bincika. Kuɗin Afirka kawai dai juya fa, ba na duniya ba. Balantana Dr. Nicholas a white paper ma gashi a gurin. Mutane sai ka ɗau inda ka san ma an sa musu dusa ne a ƙwaƙwalwa, wallahi tallahi. Kayan takaici da baƙin ciki. Something simple as ABC. Ana ba da fa'ida guda nawa, yanzu nawa ake bayarwa?
Sai ka ga wani ya je ya sha kunun zaƙin shi, ya yi tatul, ya zo ya ce wai total supply da Pi ya yi wawa. Ina Pi ɗin yake? A wannan lock up tun kafin fa a maka migration, ga system na lock up, ga on-chain lock up, wai kana maganan ga Pi, ina Pi ɗin yake? Koma kan Sidra ka duba lokacin da ake zaƙin investing, nawa ake sawa project. Mutum ɗaya da ga ya ci ya ƙoshi ya ɗauki Sidra 1000 ya sa, Sidra 700, Sidra nawa. Yanzu nawa ake sawa? Ba ga an launch project da Sidra 10,000, 15,000 ba kwata-kwata abin da aka sa a ciki. Kai, nan gaba ma wallahi sai masu project sun zo suna neman masu Sidra ɗaɗɗai ɗaɗɗai su samu su a cikin project ɗinsu. Ku rubuta ku ijiye. Ina Sidran yake? Wallahi ku ringa buɗe ƙwaƙwalanku kuna tunani. Ku jira announcement na World Bank ita ma. Yanzu ba suna ta ce muku cryptocurrency ba. Wallahi sai an je ƙadamin da sai sun kama suna sun ce muku Pi Network ake nufi. Sai wannan lokacin ne za ka fara mining. Saboda kai ga ka nan ɗan zahiriya, sai ka ga zahiri ka fara. Ai kuwa sai dai baɗini ta ganka wallahi. Wallahi mutane ku buɗe ƙwaƙwalanku. Sai ku yi hankuri, voice ɗin yau ya yi zafi. Ni ban son kayan takaici ne a rayuwa na gabaki ɗaya da kuka ganin na kallaye. Na tsani kayan takaici. Abu very simple. Gashi director ce maganan da ta faɗa kenan. Da koma cryptocurrency tuntuni muna ta ce akwai wanda ma kwanan nan ya fito. Kwanan nan wai shi mentor ne ya fito yake ce babu yadda za a yi Pi ya zama kuɗin duniya baki ɗaya sai nan da irin shekara 20. Farashin Pi ma zai je dala 10. Amrul azim. Shin wallahi ko mu da muke zaƙin baki muke ce muna ba ku update akan Pi, wallahi ba mu san haƙiƙanin Pi ba. Ba mu san asalin haƙiƙanin Pi ba. Amma lokaci zai tabbatar da haka. Wannan ɗan wasu ɗan abubuwa ne fa da Allah yake buɗa mana muke fahimta muke kawo muku. Amma mu je zuwa, mu je zuwa. Ina ce jiya ko yau ne da safe na kawo muku update akan ISO 222. A wannan gaɓan zuwa ƙarshen shekara, ku je ku duba prediction na Simpson don samu ku gani. Prediction suke yi akan 20 da samu COVID 2025 kamar yadda aka yi na 2019. Ku je ku duba next pandemic, ka ji searching next pandemic kawai, ka ga me Google za ta ce maka. Haba dan Allah. Kamar yadda aka kulle ku aka ba ku mining 2019, haka za kulle ku a ba ku dama amfani da kuɗin 2025. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Ya juyar da sharrin su kansu, ya sada mu da alkhairin da yake cikin wayannan sabgogin baki ɗaya, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nuruddin Usman ke magana, wassalam.